To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje dai ga mu a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoton. Ga kuma wasa nan again tsakanin wato mai ƙarfin jirgi da kuma Bahagon Habin Inda masu kallonmu. Can wajen kuma wani damba ne ake dambatuwa masu kallonmu. Da wato aljanin 'yan mage da kuma shagon Bahagon Sha'aike. To gashi nan dai su ma daga can gefen.
Bayan dambe gurma da Jamus kudu kuwa sa da ke dambe ne.
To kowanne dai an fara cin kunama kwaɗo. Mai ƙarfin jirgi da kuma Bahagon Abin Inda ne nan. Can kuma aljanin 'yan mage ne da kuma shagon Bahagon Sha'aike masu kallonmu. Ga dai shi nan ana ta cin kunama kwaɗo. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, ga mai gidan Bahagon Habin Indan nan yana ce mai ciki. To masu kallonmu, shi kuma wasan watan shagon Bahagon Sha'aiken kamar ya jima a fuskar shi. Gashi nan dai kamar jini yake yi. Nan kuma an ci gaba da fafatawa tsakanin mai ƙarfin jirgin da kuma wato Bahagon Abin Indan. Ka ce ya tsaya, ba ka ce mai komai ba. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Tsakanin mai ƙarin jirgi shi ne ɓangaren gurmada.
Wallahi bai ƙarfin jirgin Bahagon Abin Indan ya lafta mai hannu amma ya cinye.
Ciki, ɗari, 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 ɗari.
To ga dai wannan wasa nan ana cin kunama kwaɗo. Mai Bahagon Abin Inda, Bahagon Abin Inda, Bahagon Abin Inda, Bahagon Abin Inda, Bahagon Abin Inda na Jamus, Bahagon Abin Inda. Dukan mai ƙarfin jirgin gurma ɗan yake, amma alƙalin wasan ya raba wasan haka masu kallon mu. Masu kallon mu, ga madambata nan ne sun fara fitowa manya. Na hango mai ƙoƙarin yin nasarar motar jihar Sokoto, shagon Kosilaye, ya fito shi ma masu kallon mu. Masu kallon mu, mai ƙoƙarin yin nasarar motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, wato shagon Kosilaye, wanda aka yi bakatan 'yar banza a satin da ya wuce, gashi nan a gaban Abdullahi Ashafa. Nan kuma autan biyar ne na ɓangaren gurmaɗa. To, tawagar National Chairman na Kudawan Damba na ƙasa kenan, Alhaji Tanko Darakta, Dogon Cisco kenan. Shi ma gashi nan a gaban Abdullahi Ashafa. Na hango su Musan Ali Kanin Bello da su shagon Budan Gurmaɗa sun kawo gaisuwa su ma. Ga shagon Kosilaye nan shi ma da garkuwar kurma. Babu shakka dai da dukkan alamu Dogon Cisco a tarihin damba shi ma yana da wato kamar kima a idan wayannan 'yan dan baya. Ga kuma autan 'yan biyar nan. To masu kallon mu, autan 'yan biyar kenan da kuma Bahagon Manca. Baba Ɗan Moyi nake ganin kamar ya haɗa wannan dambe. To can kuma wallahi yalan.
Ɗan zuru kamar ya hallaka wato Sanin Lokobi. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma tsakanin wato autan Anaduwa da kuma escort ɗin autan Mamman, masu kallon mu. To, escort ɗin autan Mamman ɗin shine mai farin wando da ja daga ciki daga ɓangaren Gurmaɗa. Escort ɗin autan Mamman shi kuma shine wato mai wando kamar ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren wato Jamus. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallon mu, wallahi suna ƙazam, alƙalin wasan da ya shiga tsakiya. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan shi ma an dawo cin kunama kwaɗo. Tsakanin escort ɗin autan Mamman da kuma autan Anadiyan. To masu kallon mu, wallahi escort ya kafa shi, wallahi ya kafa shi amma ya dawo. Gashi nan ana cin kunama kwaɗo. Autan Anadiyan wallahi ya dawo yana nema ya buɗe mai wuta. Wallahi to masu kallon mu, autan Anadiya, escort autan Mamman, autan Anadiya masu kallon mu, autan Anadiya again, escort ɗin autan Mamman, escort ɗin autan Mamman, escort ɗin autan Mamman, autan Anadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ga dai mai gidan escort, ga mai gidan escort ɗin autan Mamman ɗin yana cewa ya rage tsawo. Alƙalin wasan ya raba wasan haka. To masu kallon mu, mai gayya mai aikin da ya jawo dogon ƙyallu ya taho da shi ɓangaren wato Jamus, ya haɗa shi kamar da Musan Alƙanin Bello masu kallon mu. To ga kuma dogon Alasan nan da kuma teren Yahayan Tarasa. To, teren Yahayan Tarasa ne dai da Alasan wato dogon Alasan Ogan Ɓoye. Mai farin wandon shine dogon Alasan ɗin daga ɓangaren wato Jamus. Mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa kuma shine teren Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ayya! Ya masu kallonmu, wallahi mai girma Yariman Hiliya da kai da Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari da kuma wato Alhaji Babangida Asaba a bari, wallahi yaron naku dai ya hallaka teren Yahayan Tarasa masu kallonmu, wallahi sai da ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake. Ga baba ɗan moyi nan ya tafi da shi zai zagaya.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, tuna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama Ɓaleri sannu da fama, ɗan Abdu sannu da fama, Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi, goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri, ba tuno batun shago ba, ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya ƙara haɗuwa tsakanin Kaddara autan ɗan Bunza da kuma wato Salim na wuta-wuta. Kaddara autan ɗan Bunzan dai shine mai wando na jins daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma Salim na wuta-wutan shine wato mai baƙin wando daga ɓangaren Gurumada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ana bakatan 'yan banza a birnin jihar Sokoto.
Ina hoton nan na Alhaji Yunusa mai agogo hannu ranar nan da aka ba da certificate. Ka ɗauka yana nan. Kai ka samu mu da gwagwara mana wuri. Yana nan ya kawo.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Wallahi Salim ya farmake shi amma bai same shi ba masu kallon mu. Tawagar Alhaji Habinu Yusuf ce ake fafatawa da kuma tawagar wato Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo. Ciyam ai to masu kallon mu, alƙalin wasan ya ce babu kisa ko kawace. Ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallon mu. To masu azo bakin iyaka, komai na iya faruwa. Kaddara dai da Salim ɗin. To ga ina sun buɗe. To wallahi Kaddarar da yana nema ya kawo shi bakin iyaka, amma Salim ɗin kamar yana nema ya cije. Ya gano abin da yake nufi. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu. Ga President Tabol nan ya zo yana magana akan wannan wasa, yana nuna ba haka ake yin sa ba. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, wallahi kowa dai yana kamar inda ta san kalwa ce, kalwa ta san inna. Duk da dai Kaddarar ɗan banzan yaro ne, wallahi yanzu ya mamaye ka, ya sandarar da kai. Amma Salim ɗin shi kuma da yake yana lokaci, shi ma to masu kallon mu, wallahi shi ma akwai damba a ɓangaren wato hannunsa, shi ma kamar dai cikin sa'anninsa yana daga cikin manya masu kallon mu. Ga wasa nan kuma yanzu ya ƙara haɗuwa tsakanin wato Bahagon Alin Tarara da kuma autan biyar masu kallon mu. Autan biyar dai shine mai jan wando daga ɓangaren wato wai mai wando kamar ashkala za mu ce daga ɓangaren Gurumada. Shi kuma mai jan wandon da jan hula shine Bahagon Alin Tararan daga ɓangaren wato Jamus. Zirkibulu, na gaya wa Shamsu bidiyo na bai magana, amma yanzu na buɗe shi na ga yayi magana daga Kin Master.
Kin
Master? Ana iya yin ya editing da Kin Master. Ina yi da na ni da wannan nake ma amfani, wannan ya sunan shi. To masu kallon mu, wallahi gashi na an kai hari.
Kai alin tarara, kai ko ga dogo mai tafasara can ga boka ga kurma.
Ya ce ma ka buɗe idonka.
To,
Ga Musan Gelange, ga Bahagon Manca.
Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu a birnin Shehun dai jihar Sokoton ake fafata wannan wasa masu kallonmu.
Don haka Wannan damben da mun kai, damben mota, ya zama bala'i tun Najeriya, magana ce ake yi. Wannan dambe waɗannan yaran ma guda huɗu ni ya yi burge.
To masu kallonmu, Bago Ali Tarara ya farmake shi, wallahi ya sami autan yan biyar ɗin ya tsala ihu, autan yan biyar ya haukace, ya kawo shi bakin iyaka. Ga dai wannan wasa nan, Bago Ali Tarara, autan yan biyar, autan yan biyar, wallahi ya kai shi har bayan fili.
Wallahi an yi dambe.
To masu kallonmu, ga haɗari na biyu nan dai an ƙara dawowa tsakanin dai Bahagon Alin Tararan da kuma autan yan biyar ɗin masu kallonmu. Tawagar Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kashi Ankari da kuma wato tawagar Gamba Baba na 'yan kuzo. Ga dai wannan wasa nan.
Kada ku ba mu kowa, ka ci bello, ka ci bello,
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, wallahi autan yan biyar da ya ƙara kora Bahagon Alin Tararan bayan fili.
Wallahi bai wuce ba, wallahi bai wuce ba. Kayan kuwa.
To gashi nan dai ana bakatan 'yan banza tsakanin dai Bahagon Alin Tararan da kuma autan yan biyar ɗin. To masu kallonmu, komai na iya faruwa, wallahi komai na iya faruwa. Bahagon Alin Tararan, autan yan biyar, autan yan biyar, autan yan biyar again, autan yan biyar, wallahi ya kai shi bakin iyaka, ya kai shi bakin iyaka. Autan yan biyar. Wallahi alƙalin wasan dai ya na ganin ya raba wannan wasa.
Buge shi in baka 50,000. Amin, amin. Wallahi garkuwar kuma ya ishe.
To kun ji abin da President Tambola ya gaya Bahagon Sha'aike, garkuwar kurma ya ishe shi ya bige shi ya bashi 50,000. To masu kallon mu, ga wasa nan tsakanin Bahagon Ramadan da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawoji. Mai farin wandan dai shine wato mai farin wandan Abba kenan, shagon Bahagon Alkawojin. Mai wandan kuma dogo shine Bahagon Ramadan ɗin daga ɓangaren wato Jamus, wanda a nan gidan dai Bahagon Ramadan ɗin ya kashe Abba Shagon Bahagon Alkawojin, sun kuma yi damba kusan sau biyu ko sau uku. To ga dai yau ma an ƙara haɗuwa. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Ramadan ɗin dai ɗan banzan yaro ne. Jiya dai kun ga da suka yi artabu da autan na Aisha, wanda da ƙyar autan na Aishan ya kai labari, wanda shine ya yi nasara a kan shi ba wato Bahagon Ramadan ɗin.
Jihar Sokoto, ina ƙara koke. Na gaya muku koyau I was invited into three different offices.
To masu kallon mu.
Ƙarya ta Abba. Ya ce kai mace ne, wani ya kasa kaso biyu. Kai ka ce ya baka dama ka kwaci gaskiya ka da kanka. Ka buge Alasan.
To masu kallon mu.
A sha Abba, kana dancing, Abba na rawa. Uba.
To kun dai ji abin da President Tambalo yake magana.
Don girman Allah ina roƙonku da Allah. Wannan dambe da za a yi ranar Asabar, kada ku nuna wulakanci. Yadda mun kai a kwadin kanmu wancan lokaci. Let's repeat the same thing. Duk cikin ku ba mai iya canza abin da Allah yi.
To ga dai wannan wasa nan.
Mun yi abin da ba a taɓa yi ba. Don Allah kowa shaida da abin da a gaskiya. Duniya tana kallon mu, we should respect ourselves.
Ga dai wannan wasa nan.
Don ba kai a Allah ba, ko ba ka iya komi.
To masu kallon mu.
Don haka ranar Asabar, kilo.
Ga dai wannan wasa nan.
Kilo, ina ban wuce ba.
To ga kuma wannan wasa na shi ma an ƙara dawowa na Bahagon Ramadan ɗin da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawoji.
A wannan dambe ina guru maɗa. Saboda kai
Bahagon Ramadan ɗin dai shine mai bakin wando dogo daga ɓangaren Jamus. Abban kuma shine mai gajeren wando, shagon Bahagon Alkawocin daga ɓangaren Gurumada. To, wallahi Bahago ya sace shi, ya ƙara satarsa bai same shi ba. To, ga dai wannan wasa nan.
Shiga mai uku in gane mace ne.
To, kun ji President Tambola yana cewa Bahagon Ramadan ka cika wa Abba uku, wato ya zama mace.
A kai shi ɗauka ai babu wani dare.
Shagon Bahagon Alkawoje.
Wallahi sai an haɗu kuma kakku ba kowa kuɗin ku sai ya gani.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Ramadan wallahi ya farmake shi bai same shi ba, ya ƙara farmakarsa.
A koma cikin da zake. Ƙaramai da Allah mai tsika.
An dawo
Ni na ma ita gudu da na koma arewa.
Bahagon Ramadan shagon Bahagon
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wallahi ya baya hi baya ciki da kai.
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To,
In ba ka 20,000. Ya ƙi haƙuri, uban ya ce shi haƙuri. Abokin mutum shi haƙuri. Wala ka kai haƙuri. Wala kai.
To, wallahi Bahagon ya ƙara farmakarsa, amma Abban dai ya ƙi tsayawa masu kallon mu. Wallahi na fuskanci dai Abba har yanzu yana ɗan shayin Bahagon Ramadan ɗin. To, Bahagon Ramadan ɗin yana ga President Tambuwal ai Abba guduwa yake bai tsayawa. Mai agogo gashi nan yana gaya mai ai wai shi ya ai wai shi Abba Bahagon Alkawojin guduwa yake, yana gaya wa shi mai gidan nashi. Kallon mu ga wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa tsakanin
Ba kai ka tada na Aisha ba.
Bahagon Sha'aike da kuma wato Garkuwan Kurma.
Kai dambe. Dan mai lace a.
Garkuwan Kurma dai shine mai safa a kafa daga ɓangaren wato. To, masu kallon mu, wallahi Bahagon Sha'aiken ya farmake shi amma bai same shi ba.
Kai Sha'aike. Garkuwan Kurman banza.
Mai dai safa da kafa shine Garkuwan Kurman, shi kuma Bahagon Sha'aiken shine mai jan wani abu a hannu daga hannunsa na duka. Wannan wasa nake ganin an yi shi wanda Bahagon Sha'aiken ya kashe Garkuwan Kurman masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Garkuwan Kurma, Bahagon Sha'aike. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ana cin kunama kwaɗo. Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma ya kai hari, Bahagon Sha'aiken shi ma yana nema ya farmake shi, amma dai ina. Inna lillahi wa inna ilaihi. To, masu kallon mu, Garkuwar Kurma, wallahi Bahagon Sha'aike ya zabga da gudu masu kallon mu. Ya haƙuri ne.
Bahagon Sha'aike.
Ga dai kusan haɗari na biyu na an ƙara dawowa tsakanin Garkuwan Kurman da kuma Bahagon Sha'aiken. To, ayya! Ya to, President Tambuwal ya ce dogon mamman ma ya naɗa hannunsa, ga kuma Garkuwan Kurman can an tafi da
Namijin duniya gaban ka da ƙarfi, goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alƙanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne.
Masu kallon mu, Garkuwar Kurma dai ya halaka Bahagon Sha'aike, gashi can ya tafi gurin Baba ɗan Moyi. Wallahi ya hallaka Bahagon Sha'aike masu kallon mu. Ga dai garkuwar kurman nan masoya suna ba shi kuɗi masu kallon mu. Kun dai ji abin da Baba ‘'yan Moyi yake cewa.
Wallahi ba a san nan. Wallahi ko ya ɗauko shi hankali. Kai, ka tsaya a yi dambe, ni na hana damben.
To ga wani wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin wato garkuwar.
Kwaci kanka.
Kun dai ji abin
Buge maka yaro. Kai ko kurma.
Kun dai ji abin da President Tambola ya faɗa, ya ce wannan damba nashi ne tsakanin dogon autan mamman da kuma garkuwan kurma, wanda shi dogon autan mamman ɗin yana ɗaga wa garkuwan kurman hannu kafin su buga da bagon sha'iken. Bayan ya bige bagon sha'iken, wato shi kuma agon autan mamman ɗin ya ce ya fi, sai Tambola ya ce su zo su yi damban. Gashi nan. Ayya! Ya masu kallon mu! Wallahi garkuwan kurma dai ya hallaka dogon autan mamman ɗin masu kallon mu. Gashi nan a gaban Baba ‘'yan Moyi masu kallon mu. Ga Bahagon Ramadan ɗin nan ya zo ya tare shi ya ce a'a. Abubakar Kalan Bana kenan mai gidan wannan yaro garkuwar kurma masu kallon mu. To masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garkuwar kurma bacin ya hallaka Bahagon Sha'aike, kuma yanzu yanzu ne ya aika dogon autan mamman lahira ya gano ana dan wake a birnin Shehun jihar Sokoto masu kallon mu. Gashi nan gurmaɗawa suna faɗin ba kowa, ba kowa, ba kowa masu kallon mu. Garkuwar kurman kenan a cikin masoya a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu.
Kuma mun to Katsina Dukku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa ka gwada mamake kura wai ko da mai kare ba kura. Ba le sannu ma. Sannu giye. Kuma ga mu mun daga ƙauren na moda na aje kaya nan gambun ga lafiyar irke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu ba. Gambu karuwa. Kana da wa kana yi da aboki kuma kana da ɗa kana yi da ubanai babba kila gwankiwa. Babba kila gwangiwa dan abu mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama na kan da juji mai shaluwa kwatannin kura kiɗin mutuwa ina ruwanka da tsoho dan duga da goro duna kiɗin ka ba kaman na mutum ba. Kuma naɗin hannunka ba kamar na mutum ba, da abdu da idanunka ba a wannan mutum ba, da abdu ya hau bori borin da ba shi da girka anne ba a gyara maka izikoki ba. In sannu da yaƙi dan abadu mai hagun mai dama zuwa Kaduna ba wan sarki.
Da ni da mai kutuba ni nan da ni tsara hanyar Gusau ina yi masu kuka dan ana ta ba ne da kuɗin da za su kai ni Kaduna na so zuwa ganin Sardauna a duniya garin Balawansu. Gani ba ni da ikon da za aka yi ni Kaduna da ni da ‘'yan yara na. Na so zuwa Kaduna da kwana in gano
To masu kallon mu, shagon Fatalwa ne da kuma shagon ɗan Asibi. Gashi nan ya kawo shi bakin iyaka. To, ga dai shagon ɗan Asibi da fatalwan shagon Alabo. Masu kallon mu, shi fatalwa kamar yana cin naman jaki, sai kai ta jibga ɗan shegiya ya ki faɗuwa. Amma dai gashi nan yau ya gamu da gamansa. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi ya kawo shi bakin iyaka. Da Asibi yana nema ya zaɓa, amma dai wallahi na fatalwan ya mai miro. Kuma gashi yana nema ya dawo, ya kashi bakin iyaka, ya kashi bakin iyaka, komai na iya faruwa. Inna lillahi, inna lillahi. Kun ga wani mangare ko da Asibi kenan, amma ya tausaya mai. Wallahi ya tausaya mai masu kallon mu. To,
Cikin dambe ne tsakanin fatalwa da dogon
masu kallon mu.
Benan. A'a, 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 raga raga, a koma ga hili, a koma ga hili, a mai sai ga hili.
Wallahi ya ja fatalwa, fatalwa ya ki koma. To masu kallon mu, ga kuma Musan Al, wato Musan Ali kanin Bello nan tare da dogon kyallu, su ma za a fafata wannan wasa yanzu yanzu nan masu kallon mu. Ga Musan Ali kanin Bello nan yana yin addu'a. To masu kallon mu, ga wannan wasa nan shi ma an take an raba rana tsakanin Musan Ali kanin Bello da kuma dogon kyallu masu kallon mu, wanda wannan kwanakin baya zuwa kwana 6 zuwa 7 ko 8 ko kuma ma ba a kai ba, wanda shi dogon kyallin ya kashe wato Musan Alƙanin Bello. To yau gashi nan ya wasan ya ƙara haɗuwa masu kallon mu. Dogon kyallin shine mai jahula daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma gajeren shine Musan Alƙanin Bellon daga ɓangaren wato Jamus. Tawagar Alhaji Inusa mai agogo da kuma wato tawagar gidan ɓangaren Alhaji Sani Germany zan ce. A kuma ana fafata wannan wasa tsakanin mai girma Yariman Hiliya da kuma wato Bishir FKD Abubakar Kalambaina, Alhaji Bishir Operation Manager, ga gwanin naku nan. Alhaji Babangida Asaba a bari, kai ma dai ga gwanin naku nan. To ga dai shi nan Musan ya kawo shi bakin iyaka. Ga shi nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga shi nan Musan yana kora shi masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga shi nan dai ana bakacen ƴan banza. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Musan Alƙanin Bello, dogon kyallu, ga shi nan ana bakacen ƴan banza, ga shi nan ya mai hannu masu kallon mu. Ga dai dogon kyallun nan kamar dare ya riga ya yi, kuma ga Musan nan ya dawo tsakiya. Sakamakon dai kamar dare ya yi, kuma alƙalin wasan yana ganin kamar wato magariba ta shigo, amma shi Musan Alƙanin Bellon ya so dai a dawo wannan wasa, sai kuma gobe idan Ubangiji mu Allah ya.
Dan bura uba ba Musa ba, wallahi ko an da hin da dan bura bai ko wala ka dan bura uba bale Musa. Ai dan mai goma goma kisa kuma dan bura ne da wallahi dan bura uba. Kai Musa malamin ko ba maka ai hura. Allah ya kara ma da daraja. Allah ya kara masa annabi Muhammadu.
To masu kallon mu, dogon kyallin gurma da kenan a gaban Baba Dan Moyi, sai kuma gobe.